Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazim. A can Katsina kuwa, admission ɗin Sa'ira abokin Uncle Ahmad ya amso, sai dai kuma ba a nan branch ɗinsu da ke Abuja ba suka ba su admission, branch ɗinsu da ke Lagos suka tura su. Ko da Uncle Ahmad ya sanar da Abi cewa Abi yayi ba za su tafi Lagos ba, sai dai ya nema musu wata school ɗin a nan Katsina, amma ba za su Lagos ba saboda shi baya son su zauna a hostel. Mom ma da ta je cewa ta gaskiya sai dai su yi a nan, amma ba ta ba da goyon bayan su je Lagos ba. Su kuma suna so, ba yadda ba su yi ba da Abi ba akan ya amince, ya ce a'a. Sai ma kiran wani abokin shi yayi da diyar shi ke School of Nursing, ya ce idan ba su gama ba da admission ba yana so zai sama masa Aira. Gaskiya ina tunanin sun gama ɗaukar ɗalibai, amma zan bincika na ji. To shi kenan, ko mai kenan sai ka kira ni ka sanar da ni. To insha Allah, Abi ya faɗa haɗi da yin rejecting kira. Haba yaya, me yasa zaka ce haka? Tunda dai suna son makarantar yaya, ai ban ga aibu ba. Ka bi su da addu'a kawai, insha Allah babu abin da zai faru da su har su gama, Uncle Ahmad ya faɗa. Ahmad, ni ba zan bar yaran nan su zauna a hostel ba, ko da a ce a cikin garin nan ne, bare ba nan ba can wata uwa duniya gari, gaskiya ba zan iya ba. Yaya, wai me kake tsoro ne a ciki? Tarbiyya daidai gwargwado suna da ita, na san ba za su yi abin da za mu yi da mun sani ba. Dan Allah ka bar yaran nan su yi karatun su inda suke so, ka bi su da addu'a kawai. Dan Allah Abi, ka bar su, insha Allah wani abu ba zai faru da su ba sai alkhairi, Abdullah ya faɗa, wanda zuwan su kenan shi da Safwan ya ji Uncle Ahmad na ma Abi magana akan makarantar. Ai kai daman bakin kuɗe da su, ba haka ba ne Abi? Tunda suna so kuma kai kanka ka yarda da nagartar makarantar, ka bar su kawai dan Allah. Yaya, idan kana tsoron rayuwar da za su yi ne, ni ina da wani aboki da ke cikin makarantar, a nan yake zaune da iyalin shi, sai kawai su zauna a gidan shi, amma dan Allah kar ka hana su. Yanzu dai sai Alhaji Umar ya kira ni naji, idan an samu nan ɗin to nan kawai za su yi, idan ba a samu ba ne to dan Allah da ka bar su kawai su yi karatun su a inda suke so. Kaga wanda kake magana abokinka ne, kar mu takura mishi. Idan kana ganin haka yaya, to su zauna a hostel din shi, sai ya riƙa lura da su da duk wani shige da ficen su. Abi, wallahi ina mamakin yadda kake kokonto akan su Aima. Dole na yi kokonto Abdallah, yara ne, yanzu ka haife su ne baka haifi halin su ba. Haka ne Abi, abin da nake gani ko me zai hana su zauna a gidan su Shazim? Dama Fatima a can Shazim ya nema mata admission, kaga kawai sai su riƙa zuwa tare suna dawowa tare, hankalinka ma sai ya fi kwanciya. To zan dai fi yarda da hakan, amma kana ganin ba za a takura musu ba? Uncle Sadiq dai na gefe yana sauraron su kamar yana fahimtar su me suke faɗa. Safwan ma sauraron nasu yake amma bai ce ƙala ba. Haba Abi, wani irin takura kuma? Shazim fa na ce maka, ba wani ba. Yanzu idan ya ji ka ce haka ai ba zai ji daɗi ba. Dan duk da haka Abdallah, ka san halin su Aira, ba jin magana suke ba. Kana gani a nan ɗin idan iya shegen su ya motsa yadda ake fama da su. Wannan Abi duk rashin aikin yi ne ke damun su, amma da sun fara zuwa makaranta za su daina wasu abubuwan. Fitowa suka yi daga cikin gidan, Aira na ɗauke da tire wanda snacks ne a ciki, Aima kuma ruwa ne a cikin tiren da ke hannunta, yayin da Amira bowl ne babba a hannunta ta yanka kayan marmari ne a ciki. Wurin su Abi suka nufa da ke zaune a gadin. Karasawa wurin su suka yi, ya Abdallah ne ya nufe su, tiren da ke hannun Aima ya amsa, Safwan kuma ya amshi na hannun Aira, yana ce mata sannu da ƙoƙari. Yauwa, ta ce tana ya mutsa fuska. To fa ni da yake ba ni da galihu shi yasa ba a amshi na hannuna ba, Amira ta faɗa. Dungure mata kai Abdullahi yana faɗin, ba ni nan uwar ƴan ƙorafi. Turo baki tai tana faɗin, yo ai dole na yi magana ya Abdallah, an amshi na hannunsu amma ni ban da ni. To naji, Abdallah ya faɗa yana ajiye bowl ɗin da ya amsa a hannunta kan tebul ɗin da ya ajiye sauran kusa da Sa'abi. To oya, a koma ciki, Abdallah ya faɗa. Juyawa suka yi suka nufi cikin gidan, wurin su Abi ya koma zama yayi kan kujerar da ya taso da ɗazu yana faɗin, Abi, babu wata matsala, za su iya zama a can. Amma Abdallah, baka ganin za a takura su? Ni dai da ka bari kawai na nemar musu wata ana. Abi, babu wani takura, amma idan baka son zaman su a can to dan Allah ka bari su zauna a hostel, babu abin da zai faru da su insha Allah. Amma na san Ammi ba za ta ji daɗi ba a ce tana garin su zauna a hostel. A'a, gaskiya ba za su zauna a hostel ba. To shikenan, ka bari kawai na yi wa Ammi magana. To shikenan, kira ta ni sai na yi mata bayani da kaina. To, Abdallah ya ce yayin da yake zaro wayar shi da ke aljihu yayi dialing number Ammi. Tana picking ya miƙa ma Abi tana faɗin, gashi Abi. Amsa yayi haɗi da ƙara wayar a kunne.
Muryar Ammi ya ji tana sallama haɗi da faɗin, Abdallah ba shi bane, Abi ɗinsa ne. An wani lafiya? Lafiya lau, alhamdulillah. Ya aiki? Alhamdulillah. Ina su Shazib? Suna nan lafiya. Ya su Hajiya Kubra da 'ya'yana? Har yau sun ƙi zuwa ko? Da yake ba a kawo min su ba zan ce suna nan lafiya, saboda su ne ma yasa na kira ki. To Allah ya sa lafiya. Lafiya lau. Maganar makaranta ne, mun nema musu makaranta ne a Abuja, to da suka ba su admission sai suka tura su branch ɗinsu da ke nan Lagos. Ba na son su zauna a hostel ne saboda yara yanzu suna gaban kama sai a hankali, bare a ce ba sa gaban ka. Shine nake son su zauna a nan sai su dinka zuwa suna dawowa. Amma gaskiya ban ji daɗi ba yanzu akan su Aira har sai ka kira da kanka. Haba dan Allah, ba wani abu bane faɗin, ai yana da daɗi. Duk da haka dai ban ji daɗi ba. To ayi haƙuri, shikenan. Ya zan yi tunda an riga an gama? Yanzu yaushe za su fara lectures? Nan da sati 3 ne. To Allah ya nuna mana lokacin. Nan ai gida ne, ko da ma ka bar su a hostel din na ji labari, ni ba zan bar su ba. To shikenan, nagode. Wani irin godiya kuma? To shikenan, sai sun zo din. Allah ya kawo su lafiya. Amin ya Allah. Abi ya faɗa. Sallama suka yi, Ammi na faɗin tana gaishe da mom. Miƙa ma Abdullah wayar Abi yayi, amma bai san yana yi ba saboda hankalin shi ba a nan yake ba. Har wani ajiyar zuciya ya saki da ya ji Ammi ta ce ko da sun zauna a hostel za ta dawo da su ne gida. Yanzu ko ba komai ya samu kafar da zai riƙa zuwa Lagos ba tare da wani abu ba. Zunkurin shi Safwan yayi cikin magana raɗa raɗa ya ce, hankalinka yanzu ya kwanta ko? Sosai mako, Abdullah ya faɗa a hankali yadda su Abi ba za su ji shi ba. Amshi wayar ka nace, Abi ya faɗa yana sake miƙo mishi wayar. Amsa yayi yana faɗi, to ka gani ko Abi, na san ma ba za ta ji daɗi ba. Duk da haka dai tunda an faɗa mata ai kenan. Murmushi Uncle Ahmad yayi yana faɗin, yanzu sai da ka samar masu idan ka fi yarda sannan hankalinka ya kwanta yaya. Ba zan ɓoye maka ba gaskiya, sai yanzu na ji zan iya bari su yi nesa da ni. To ai kenan tunda ka amince. Cikin gida su Abdullah suka nufa shi da Safwan. Suna shiga main falo da hayaniyar su Aira suka fara cin karo, suna ma Amira dariya tana kuka saboda ba su samu admission a Abuja ba. Ta so su yi makaranta tare amma Allah bai nufa ba, shine suka tasa ta gaba suna mata dariya. Ku har gobe ba za ku yi hankali ba, ai gara ma da Abi ya ce a nan za ku yi karatu saboda ba ku da hankali. Tsit suka yi, Amira kuma bata bar kukan da take ba. Tsawa Abdullah ya daka mata yana faɗin, billahi azim ko ki min shiru ko ranki ya ɓaci. Shiru ta yi amma hawaye ba su daina zuba ba. Tsaki yayi ya nufi part ɗin mom. Safwan kuma zama yayi kan sofa. Aima ta ce, dan Allah ya Safwan, da gaske Abi bai amince ba? Daga mata kai yayi alamar eh. Fuska Aima ta tana faɗin, amma me yasa Abi zai ki amincewa? Dariya Amira ta kwashe da ita, wallahi Allah ya ƙara, na ji daɗi da Abi ya ki amincewa. Yar bakin ciki, insha Allah zai amince. Ba zai amince ba insha Allah. Tashi Safwan yayi yana faɗin, Aira ki kawo min tea please. Turo baki tai tana faɗin, to. Dama tun da ya zauna wurin ba ta sake cewa ƙala ba. Hakan nan ita fa shishige matan da yake yi ba burge ta yake ba. Tashi ta yi ta nufi kicin, shaf shaf ta haɗa masa tea, ta nufi part ɗin Abdullah. Knocking ta yi, da kanshi ya zo ya buɗe mata ƙofar. Matsawa ya gefe yana faɗin, ki shigo ciki, mom ke kira na, ta faɗa so kawai take ya amsa ta gudu. Amsa yayi yana faɗin, to mu je can main falo sai na sha a can ɗin, idan kin dawo daga wurin mom sai ki zo. To, ta ce haɗi da yin gaba yana binta a baya har main falo. Kan table ta ajiye mishi ta nufi ɗakin mom da Abdullah ta ci karo zai fito. Yana ganin ta yace, har kin biyo ni kenan? Yaya, ba kai na biyo ba, wurin mom na zo. Ba wani, ya faɗa haɗi da ficewa ciki. Ta ƙarasa tana faɗin, mom kin ji dai ko Abi bai amince ba, to ya za ku yi? Sai haƙuri. Ya muka iya tunda bai amince ba, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Bed ɗin mom ta nufa ta kwanta. Murmushi mom ta yi, yanzu fa kina iya kuka. A'a mom, ba kuka zan yi ba, ai na yi tunanin shi zaki. To wasa yake, Abi ɗinku ya amince. Dan Allah mom, da gaske? A'a, da ƙarya. Sorry mom, farin ciki ne yasa na ce haka, amma na ji daɗi da Abi ya amince. Tana gama faɗa ta fice ta nufi falo wurin su Aima. Dariya ta fara yi ma Amira kafin ta sanar da su Abi ya amince. Ululun bakin ciki kamar ya kashe Amira saboda dariyar da Aira ke yi mata. Aima kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha da Aira ta sanar da ita Abi ya amince. Haushi da takaici kuwa wurin Amira ba a magana. Wannan kenan. Lokacin da Ami suka gama waya da Abi, falo ta fito wurin su Fatima take sanar da Fatima zuwan Aira. Fatima kamar ta yi hauka dan daɗi, dama ta jima tana son ganin su, har cewa take idan suka samu hutu sai ta je Katsina ko don ta ga waɗannan 'yan biyun nasu ya dakta. Yau gashi burinta na ganin su zai cika, har ma za su zauna tsawon wasu shekaru. Ta ji daɗi sosai da wannan labari da Ammi ta sanar da ita. Ammi na bar wurin ta ɗauki wayarta ta kira Abdallah don sake ji daga bakin shi. Ƙara tabbatar mata yi da suna nan zuwa nan da 3 weeks. Ya dakta, dan Allah su zo next week, wallahi na ƙosa na gansu. One week da 3 weeks ai duk ɗaya ne Fatima, in dai da rai da lafiya za ki gansu har ma sai kin gaji da su. Duk da haka dai ya dakta, to ni dai babu ruwa na, hukuncin Abi ne wannan. Shikenan, Allah ya kai mu, ka ba su wayar to mu gaisa.
Sai dai na tura miki numbers Aira ko ta Aima. Kai ya dakta, to na ji, ka tura min duka. To shikenan, zan tura miki. Yauwa ya dakta, na gode, bye. Wait, na ga sai wani rawar kafa kike, kar fa su zo ni ki share ni kuma, dan saboda ke na sa Abi ya amince za su zo dan ni ma na samu damar ganin ki. Ya faɗa yana ɗan murmushi. Rufe ido Fatima ta yi ita a dole kunyar zancen shi ta ji. Kin yi shiru, idan haka ne gara tun wuri na sani. Haba ya dakta, dan Allah ka daina faɗar haka, kai ma ka san babu abin da zan samu da zai ɗauke min hankali har na share ka. Na sani, ni ma wasa nake miki, na ga dai kina ta rawar kafa ne, na ƙosa na gansu ne, very soon zaki gansu. To shikenan, ka turo min lambar tasu. To, ya faɗa haɗi da yin rejecting kira. Bayan kamar minti 1 sai ga numbers ya turo mata duk da ta Aira da ta Aima. Ko kiran shi ta ce ta ga number bata yi ba saboda zumuɗi. Number Aira ta yi dialing, da sallama Aira a bakinta ta yi picking kira. A hanzarci Fatima ta amsa mata sallamar tana faɗin, "Sister, ya kike, ya gida? Lafiya lau, please wa ke magana?" Aira ta faɗa. Murmushi Fatima ta yi sannan ta ce, "Na san ba za ki gane ni ba, Fatima kanwar ya Shazim, abokin ya Abdallah." "Oh Allah sarki, ya kike, ya sa Ammi?" "Lafiya lau suke. Yanzu take faɗa min za ku zo Lagos ke da Aima." "Eh, dan Allah ku ce ma Abi ya bar ku ku zo next week, ba dole sai nan da sati 3 ba, please." Abun mamaki ma ya ba Aira ganin yadda Fatima ke zumuɗin zuwan su duk da ba su san juna ba a zahiri. Haka nan ta ji Fatima ta kwanta mata a rai, ita ma ta ji ta ƙauku ta ganta. "Shikenan, insha Allah zan roƙe shi ni da Aima. Yauwa, na gode sosai. Ina Aima take?" "Tana wurin mom." "Okay, dan Allah ki bata mu gaisa har da mom din." "To shikenan, kashe, idan na je wurin sai na kira ki." "To," Fatima ta faɗa haɗi da kashe wayar. Wani wawan tsaki Fina ta ja, dama tun da ta ji Ammi tana faɗin zuwan su Aima ta ji ranta ya ɓaci, haka nan ta ji ta tsane su duk da bata san su ba, amma ta ji bata ƙaunar su zo. "Haba ya Fina, me abin tsaki kuma? Dole na yi tsaki saboda ke shashasha ce, baki san mutane ba, amma daga ji za su zo sai wani zumuɗi kike. Ban gane bata san su ba, ke dai idan baki san su ba to ki shiru, amma ita ta san su, ko ni ma nan da kike gani na san su." Sa'ada ta faɗa tana hararar Fina. "Ƙannan uwarki ne su da zaki ce kin san su? Kuma wallahi na kama ki zaki san ni kike harara." "Ba ƙannan uwata ba ne, amma ai su musulmai ne, kuma musulmi dan uwan musulmi ne. To wai ma ina ruwanki idan sun zo? Ke dai ba a kanki za su zauna ba, kuma ai dai in ce nan ba gidan daɗi ba ne bare har sai kin zaɓi wanda zai zo, ke ma kara ki aka yi." Sa'ada ta faɗa tana miƙewa tsaye dan ta san abin da zai biyo baya tsakaninta da Fina ba mai kyau ba ne. Tashi Fina ita ma ta yi, ai tana ganin haka ta kwasa da gudu sai ɗakin Ammi tana faɗin, "Allah ya sa idan suka zo su koya miki hankali, tunda taƙamarki yi wa mutane wulaƙanci sai ka ce ma nan ɗin gidanku ne. Ai da kin tsaya in ji uban da kike faɗa ma wannan maganganun." Gwalo Sa'ada ta yi mata tana faɗin, "Da karyayyen hannun?" ta faɗa tana langabar da hannunta, irin ciwon nan ta ji, tana faɗin, "Wayyo Ammi, wurki ya Shazim yayi da ni." A harzike Fina ta bi bayanta da gudu. Sa'ada ta shige ɗakin Ammi, ji kake garam ta banko ƙofa ta rufe da ki. Bubbuga ƙofar Fina ta shiga yi tana faɗin, "Wallahi sai na ci ubanki na kama ki." Daga cikin ɗakin Sa'ada ta ce, "Ki kashe ni idan kin tashi zaki san da ni kike magana." Fina ta faɗa haɗi da barin ƙofar ta koma cikin falo. Samun Fatima ta yi tana waya da mom da Aima. Haushi kamar ya kashe Fina, tashi ma ta yi ta nufi bedroom ɗinta da take kwana. Wayarta ta ɗauka ta yi dialing number Inna, tana picking, ko sallama ba ta yi ba ta zayyana mata komai dangane da zuwan Sa'aira har da ƙari. Baƙin ciki da takaici ne ya cika Inna, ƙala bata ce ba ta kashe wayar, haushi kamar ya kashe Fina jin Inna bata ce komai ba. Shazim da ya dawo gida Ammi ke sanar da shi zuwan su, Allah ya kawo su shine kawai abin da ya ce. A kwana a tashi babu wuya wurin Ubangiji, yau ya rage saura kwana 2 Sa'aira su zo Lagos. Duk wani shiri da za su yi sun kammala, ranar da za su tafi kawai suke jira. Abdullah ne zai kai su, sai ya gama musu komai a school sannan zai dawo. Amira sun koma Abuja tun last week, ta sha kuka kamar me, ba ta da yadda za ta yi, dole ta haƙura. Ta ci burin su yi school tare amma Allah bai nufa ba. Washe garin ranar da za su tafi har gida suka je suka yi ma Daddy sallama, sannan suka je gidan Girani da gidan Aunty Safiya. Na jima ma ta haɗi zuciya don baƙin cikin za su tafi su barta, saboda ita dadinta a nan ya samar mata da school. Sai da daddare sannan suka koma gida. Washe gari tun da safe su Aira suka kammala duk wani shiri da za su yi, time ɗin tafiya kawai suke jira da Abdallah da ya je ofis ya dawo. Mom ta ce su je gidan Daddy su sake yi mata sallama tun da yamma za su tafi, amma suka ce a'a, za su kira ta a waya idan sun isa. Yanzu tsabar zumuɗin tafiya ne zai sa ba za ku je gida ku sake mata bankwana ba? Mom, ai mun je jiya. Duk da haka dai da kun sake zuwa. To, suka ce mata. Dama a shirye suke, har wanka sun yi, fita kawai suka yi, Mudi ya kai su. Sosai.
Sai Daɗi ta ji daɗi da suka sake zuwa kuma yi mata sallama. Addu'ar Allah ya kai su lafiya ya kuma ba su sa'ar karatu, da amin suka amsa mata. Sun ɗan jima a gidan dan sai bayan da suka yi sallar azahar sannan suka yi mata sallama suka tafi tare da Anti Rabi da ta ce tana so ta ga tafiyarsu. Lokacin da suka isa gida, Abdullah har ya dawo da shi da Safwan, dama tare suka fita. Shi ma Safwan gobe zai tafi. Shiryawa suka yi, sai da suka yi sallar la'asar tukun Mudi ya shigo ya fita da kayansu. "Tun kafin ku tafi har na fara kewar ku," Mom ta faɗa. "Wallahi Mom, mu ma kamar kar mu tafi." "To ko dai a fasa," Abi ya faɗa wanda sakowar shi kenan. "A Abi, to kenan ba kewar Mom ɗin kuke ba?" "A Allah kuwa Abi mun yi." "To naji, ku wuce mu tafi, lokaci na ƙurewa." Da to suka amsa haɗi da kama hanya suka fita. A compound suka ci karo da Najma, shigowar ta kenan ita da su Hisham. Gaishe da su Abi ta yi sannan ta matsa kusa da su Aira tana faɗin, "Aira, ina kika sa wayar ki? Tun ɗazu nake kira." Dafe kai Aira ta tana faɗin, "Kash, kin ga da biki magana ba da na manta da ita kenan." Da sauri ta nufi hanyar komawa ciki. "Ki sauri fa," Abdallah ya faɗa. Da to ta amsa haɗi da shigewa ciki. Da sauri ta nufi saman ɗakin su, tana shiga ta samu wayar na ringing. Da sauri ta nufi wayar ta duka tana duba mai kira. Mus'af ne ke kira. Picking ta yi tana faɗin, "Afwan ya Mus'af." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Duk kin sa hankali na ya tashi. Sorry, na manta wayar ne a ɗaki, yanzu ma zuwa na yi na ɗauka sai ga kiranka." "Okay, ba ku tafi ba kenan?" "Yanzu za mu tafi, suna waje ma suna jira na." "To shikenan, idan kun sauka ki kira ni please." "Okay, bye bye," ya faɗa haɗi da yin rejecting kiran. Cire wayar ta yi daga kunnenta ta sa cikin jaka, har za ta fice idanta ya sauka akan kafet ɗin da ya bata ranar walimar. Da sauri ta duka ta ninke. "Ashe gara ma da ta shigo, da shi kenan ta manta da ita," ta faɗa yayin da take nufar hanyar fita. Ta nufi stairs kenan ta ji an fusgo ta. Tsorata ta yi har ta buɗe baki za ta kwala ƙara, ya yi saurin toshe mata baki da tafin hannun shi, sai tunkunnenta ya matso da bakin shi ya ce, "It is me." Ajiyar zuciya ta sauke. "Haba ya Safuwa, baka ji yadda ka bani tsoro ba. Sorry," ya faɗa yayin da yake juyo da ita suna fuskantar juna. Binta ya shiga yi da wani narkakken kallo daga sama har ƙasa, sannan ya tsayar da idanun shi kan kyakkyawar fuskar ta. Tsantsan damuwa ce shimfiɗe a fuskar shi, gaba ɗaya ya damu da tafiyar da za ta yi. Ji yake kamar kar ta tafi. Buɗe baki yayi kamar zai yi kuka ya ce, "Za ki tafi amma shine ko sallama?" "Ya Safuwan, na fa yi maka sallama." "Yaushe?" "Jiya," ta bashi amsa a taƙaice. Ta gaji da tsayuwar da suke, gashi ya riƙe ta. Tsorata ma kar wani ya shigo ya same su a haka. Muryar shi ce ta dawo da ita daga tunanin da ta shiga. A shagwabe kamar ƙaramin yaro ya ce, "Wannan ce sallama? Kina yi min wulaƙanci." "Ni ba wulaƙanci nake maka ba." "To me kike min idan ba wulaƙanci ba?" "Ba komai," ta faɗa tana turo baki. "Ba komai fa kika ce?" "Eh mana ya Safwan, dan Allah ka sake ni, ana jira na fa a waje, kuma kar wani ya zo ya gamma a haka." Da sauri ya ce, "Ki daina faɗin kalmar na sake ki, dan babu wannan kalmar a tsakaninmu har abada." "To ka ƙyale ni na tafi." Da sauri ya ɗora hannun shi saman labbanta yana faɗin, "Idan na ƙyale ki in saka a rayuwata a ina? Ki ma daina faɗar haka." Kamar za ta fashe mai da kuka ta ce, "To please ka bar ni na tafi." Kamar zai sanya mata kuka shi ma ya ce, "Kin ƙagara mu rabu ne wai?" "A'a, suna jira na ne." "Ai na yi tunanin kin ƙagara mu rabu." Girgiza mishi kai ta alamar a'a, gaba ɗaya a takura nake ne. Ta ƙagara ya sake ta ta tafi. Hannu ya zura cikin aljihu ya ciro wani wristwatch guda biyu 'yan madaidaita masu kyan gaske, na mata da na maza. Na matan yana shape ɗin heart white color ne, sai na mazan kuma circle gare shi, shi kuma black color ne. Da alama dai favorite color ɗin shi ce black, ko dan tana mishi kyau ne. Daga ganin watch ɗin ba ƙananan kuɗi yasa ya siye su ba, new model ne, har da yar na'ura a jikin shi wadda yake connecting da ɗan uwan shi. Kama hannunta yayi na dama ya ɗaura mata, ba ƙaramin kyau yayi mata ba, kamar dan hannun aka yi shi. Ita kanta ba ƙaramin burge ta yayi ba, amma sai bata nuna hakan ba ko a fuska. Duk sai ya ji ba daɗin abin da ta yi, amma sai bai ce komai ba. Miƙa mata ɗayan yayi, amsa ta yi tana kallon shi da alamar tambaya me za ta yi da shi. Hannun shi na dama ya miƙa mata, hakan da yayi ne yasa ta gane me yake nufi. Ɗaura mishi ta yi, shi ma ba ƙaramin kyau yayi mishi ba. "Thanks," ya furta. Jinjina mishi kai ta yi sannan ta ce, "Zan iya tafiya? Wai ko kin gaji da ganina ne?" Girgiza mishi kai ta yi ba tare da ta ce komai ba. "Watch ɗin bai miki kyau ba ne?" "A'a, yayi." "Me yasa to baki nuna ba ko a fuska?" "Ba komai." "Ko dai shi ma baki son shi ne kamar yadda baki son wanda ya baki?" "Ya Safuwan, ni fa ban ce bana son ka ba, amma ai kin ce mun Mus'ab kike so ba ni ba." "Eh, haka na ce, amma ai ba wai bana son ka ba ne. Amma ta ya zan yarda ba wai baki so na ba ne bayan kina share ni?" Ya Allah, shine abin da ta furta a zuciyarta. A zahiri kuma ta ce, "Ya Safwan, please ka bari idan mun isa sai mu yi waya." Ba dan ya so ba, sai dan ganin kamar duk ya takura mata ne yasa ya sakar mata hannu yana faɗin, "Mu tafi." Kamar jira take ya ce haka, da sauri ta yi gaba yana binta a baya. Abdallah ne ya shigo a hanzarce, daga gani ita ya zo.
Kira yana ganin su ya dalla masa harara. Martanin hararar Safwan ya maida mishi sai da Aira ta wuce Abdallah ya ce, dama tun da naga ta daɗe kuma kai ma baka waje, na san kuna nan tare ka tsare ta, wallahi ka rage zara. Ban gane na rage zara ba, ya faɗa da sigar tambaya. Eh mana, idan baka rage ba ita Malika ka kai ta ina? Kai kuma ka san wace ce Malika? Oke, baka ma san ta ba kenan. Oho, shine abin da Safwan ya furta yayin da yake ficewa zuwa compound. Bin bayan shi Abdallah ya cikin sigar zolaya ya ce, zan kira Ama ne na faɗa mata kanka ake ji dai. Murmushi Abdullahi yana girgiza kai, Allah ya shirye ka, shine kawai abin da ya furta. Motocin da za su fita da su suka nufa. Mom da su Aira a motar Abi suka shiga, Mom na gaba suna baya. Hashim kuwa motar da Mudi ya sa trolin su Aira suka shiga, sai Abdullah da Safwan mota ɗaya. Safwan ke driving. Ficewa suka yi daga gidan suka ɗauki hanyar airport. Su Aira da ke motar Abi su kawai suke. Mom duk ji take wani iri saboda tafiyar da za su yi. Gida zai mata tsit duk in ta tuna haka sai ta ji dama kar su tafi. Shi yasa tun da suka shigo motar ƙala bata ce ba. Abi ne ya lura da yanayinta cikin sigar lallashi ya ce, ba fa wani jimawa za su yi ba, kuma kin san idan sun gama aure za su yi, don haka ki daina shiga damuwa don za su tafi. Ya faɗa da yan raɗa-raɗa yadda su Aira da ke baya ba za su ji shi ba. Murmushi mom kawai ta yi. Murmushi shi ma Abi yayi yana mai da hankalin shi kan titi. Can kuma ya sake kallon ta ya ce, idan kuma kina son ƙawa ne wacce za ta ɗebe miki kaɗaicin zama gida to na je. Wata harara ta zuba mishi don tsaf ta gane inda ya dosa. Lafiya da wannan harara haka? Ai sai ki sa na zubar da mu a titi, Abi ya faɗa. Girgiza kai kawai mam ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ganin kamar damuwar da ta shiga ta washe ne yasa Abi ci gaba da tuƙin da yake yi har suka kawo airport. Ba wanda ya sake ce kowa komai, har su Aira da ke fira sun yi shiru. Parking Abi yayi a parking lot ɗin airport, Safwan ma yayi parking. Fitowa suka fara yi sai ga Mudi shi ma ya ƙaraso. Ciki suka shiga, Mudi ya biyo bayan su da 'yan trolling su Aira. Basu wani jima da zuwa ba lokacin tashin jirgi yayi da za su tafi. Su Aira har da kukansu za su rabu da su mom. Mom ma daurewa kawai take, amma tana jin tafiyar da za su yi. Safwan ma kamar ya zubar da kwalla ji yake, da yana da yadda zai yi da ya hana Aira tafiya idan zai koma China ta bi shi. Fatima tunda suka yi sallah la'asar suka shiga kicin ita da Sa'ada suna shirya ma bakin su lafiyayyen girki, har ma sun kusa kammalawa. Fina ce ta shigo kicin din sanye take cikin jeans and t-shirt, kanta ko dan kwali babu, gashinta duk a haukace, idan baka kai mata kallon tsabba sai ta baka tsoro, da alama dai daga bacci ta taso. Sa'ada na kallonta ta dafe ƙirji tana faɗin, inna lillahi, na shiga uku. Gaba ɗaya gaban su faɗuwa yayi jin yadda Sa'ada ta kwala uban salati tana dafe ƙirji. Anti Fina, kin ga kanki kuwa? Sai da ta ce kin ga kanki kuwa sannan suka sauke ajiyar zuciya, dan duk tunanin su wani mummunan abin ta gani. Amma Sa'ada baki da mutunci, kin ji yadda kika bani tsoro, Fatima ta faɗa tana hararta. Dalla mata hararar Sa'ada ita ma ta yi, yo na ga abin tsoro sai na ki salati ji min ka. Bata ƙarasa ba ta dalilin jifarta da Fina ta yi da silifas ɗin da ke kafarta, ta nufo ta ta yi gadan-gadan. Wata uwar ƙara Sa'ada ta kwala tana faɗin, wayyo Allah na, ya sare ni a ƙafa, wayyo ƙafata. Sanadiyar ƙarar da ta buga da ihun an sare ta ne yasa Fina kwasawa a guje, don duk tunaninta maciji ne ya sari Sa'ada a ƙafa. Fatima ma ta ruga za ta fita kenan, Sa'ada ta jawo ta haɗi da mai da ƙofar ta rufe har da sumurzaki. Dan Allah ki sake ni, Fatima ta faɗa kamar za ta fashe da kuka, don duk a tsorace take. Ita ma tunaninta macijin ne ya sari Sa'ada, don bata ga lokacin da Fina ta jefe ta da takalmi ba. Wasa tare ci banban kenan, fitina ta same ni shine zaki gudu, Sa'ada ta faɗa tana janta zuwa inda gas kuka take. Wai menene kike yi haka ne Sa'ada? Dalla ki kwantar da hankalinki ki ci gaba da aikin da kike yi. Ajiyar zuciya Fatima ta sauke tana faɗi, yanzu da kina sane kika kwala wannan uwar ƙara? Haba dan Allah, baki ga yadda kika tsorata Anti Fina ba? Dariya Sa'ada ta kwashe da ita, dama nayi ne dan na bata tsoro, da ban yi haka ba da wallahi Allah ne zai raba ta da ni kuma takura mana za ta yi. Amma wallahi baki da mutunci, ke kika ga haka, wallahi Allah ya sa ta gane ƙarya kike. Yo amin, sai me idan ta gane kashe ni za ta yi? Ko bata kashe ki ba za ki gane baki da wayo. Har ta buɗe baki za ta yi magana aka yi nokin ƙofar kicin ɗin. Murya Ammi suka ji tana faɗin, Sa'ada kuna lafiya? Me ke faruwa a kicin? Fina lokacin da ta ruga ɗakin Ammi ta shiga har da kukanta take faɗin, Ammi maciji a kicin ya sari Sa'ada. Shine Ammi ta nufo kicin ɗin. Sake nokin Ammi tai tana faɗin, wai baki ji na ne Sa'ada? Fatima, Ammi muna ji, Sa'ada ta faɗa. To ihun menene kika yi? Ba komai Ammi, amma shine kika kwala wannan uwar ƙarar har kika tsoratar da yar uwarki, yanzu da wani abu ya same ta fa. Ki yi haƙuri Ammi, ba zan sake ba, zo ki buɗe min ƙofar, Ammi ta faɗa. Ammi duka na Anti Fina za ta yi idan ta shigo, ba za ta dake ki ba, zo ki buɗe. Da to ta amsa haɗi da nufar ƙofar ta buɗe. Duka Fina ta kai mata da sauri Ammi ta riƙe.
Hannun Fina. Kan na sake ganin haka, ki rabu da ita. Ammi, baki ji yadda ta bani tsoro ba? Duk da haka ai ke babba ce, ki yi haƙuri. Gwalo Sa'ada ta yi mata jin Ammi ta ce ta yi haƙuri, ita babba ce. Ammi, kina ganin ta ko? Ke Sa'ada, zan ci mutuncin ki, kar na sake ganin kin yi mata gwalo, kina ji na? Eh Ammi. Kallon Fina Ammi ta ce, ke da me kika zo ɗauka kicin ɗin? Ƙwalama ce ta kawo ta, ta ji ƙamshi na tashi, kuma ba ta shan ko da zoɓon da muka haɗa ne. Sa'ada ta faɗa tana murguɗa ma Fina baki. To mai sauraro, bar mu dakata anan da karanto muku wani littafi mai suna Dr. Shazin.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.